A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana, ga waɗansu ayoyi daga cikin wannan surat, sai ku saurara ku ji su.
وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
To, kada ka je wajen wani malami ka ce ya fassara maka wannan aya. Ina gaya muku gaskiya, duk wanda bai iya Larabci ba kuma ya karatu na shekaru ba ɗaya ba, ba biyu ba, na shekara 30, 40, 50 a kan sharuɗan da aka bada na fahimta addinin Musulunci na, wallahi ba inda za shi. Ƙarya suke muku, ba su san komai ba, sai dai kuran da a fiɗe don saboda a san su. To sun sami wannan lada. Abin da sa na muku wannan ƙasar don saboda jiya na tashi kamar yadda na saba, ina so in san lokacin da babu zawali. To sai jiya akwai gajimari, babu hasken ranar da zai sa akwai inuwa. Sai na diba, sai na gani ce a'a, yaya aka yi inuwa ta canza? Kuma tun 13 ga wata nake bi, don saboda na san dama a Safar zuwa Rabi'ul Awwal ana samun wannan canji. To sai yau abin mamaki, jiya ban yi bacci da wuri ba. To sai na yi bacci, sai 12 Allah ya farkar da ni. Yana farkar da ni sai na tafi inda nake auna inuwa. Sai na ga cewa gashi nan bata canza lokaci, bata canza huska ba, tana kallon yamma, amma duk bata kai inci 1 ba. Sai na ce to tunda abin haka ne ba zan tafi ba, sai na tsaya. Na tsaya don saboda ina so in ga, ni ban yarda da wani ka yi addu'a ba, wani Allah zai wani abu. In kana son abu, Allah ya gwada maka hanyar da za ka bi ka same shi. Ba sauran wani manzo, kuma Allah ya gama komai da komai a cikin Alƙur'ani, ya rage gare ka. Me yasa Allah ya tada ni ƙarfe 12 na rana? To kun gani kenan, ba ku da wata hujja, ƙarya ake maku. Sai na ga cewa yau ɗin nan 12:26 shine lokacin zawali. Dan lokacin nan ne inuwa ta fara tsawo tana kallon gabas. To ‘yan uwana musulmi, duk abin da malamanku suke gaya muku ƙarya suke maku, don saboda sun san ku jahilai ne, ba ku iya ce musu ba haka ne ba. Ni ma na karanta. To duk abin da suke ce maku na ku yi addu'a, ku yi wani abu a taimake ku, ƙarya ake yi. Ya za a yi Allah ya taimake ku akan kuma shi kuma kauniya? Ai wannan wahalar kauniya ce ta Allah subhanahu wata'ala. Manzon Allah ya ce idan lokaci ya zo kuna ganin abubuwan kyama da hani, waɗanda suke iya hanawa ba su hana ba, to ama ne, kowa da kowa zai shiga cikin wahala. To wane ne bai cikin wahala? Sai a ce wai akwai waɗansu waɗanda ke na kuma bacin manzon Allah ya magana kuma ba su ciki. Akwai abin da ya wannan shirki? Akwai abin da ya wannan shirki? To ku dawo ga abin da muke ce muku. Ba mun ce ba wai mu kowa ya karanta.
Wai ba girma muke so ba, a'a, muna cewa shin wannan gaskiya ne? Kun ce abin da muke cewa ba gaskiya ne ba. Alhali ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin wannan abin, kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man taba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Ga basira, ga basira abin da ya faru. Allah shi ya tada ni 12. Ina iya tada ni abin da na fita na je inda nake auna abin nan inuwa, na ga gaskiya. Sai ku ce wai ku kuna son abu. Haba ƴan uwana musulmi, Allah sauwaƙe.